Cikin Yahudun ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa akwai wasu waɗanda suke karatun littafin Attaura, haka ma cikin Nasara akwai masu karatun littafin Injila, suna karatu ne karatu na fahimta, suna karatu karatu na gaskiya, ba su canja abin da ke ciki. Don haka ire-iren waɗannan mutanen tuni ma har sun miƙa nasu, tuni ma har sun yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren waɗannan mutanen tuni sun yi mubaya'a ga Annabi, sun karɓi musulunci. Misalin su akwai irin Najashi, duk da yake Najashi baƙar fata ne, to amma kuma Kirista ne, don haka ana lissafa shi cikin Nasara. Sarki ne, babban sarki a lokacin shi, yana zaune ne a ƙasar Ethiopia, wannan Ethiopia da muka sani a yau. Shi ne sarkin Kirista na duniya ga baki ɗaya a lokacin. Lokacin da gaskiya ta zo mishi, ana cikin coci, ga manya-manyan malaman coci, waɗanda su ne mafi girman malaman coci na duniya a wannan lokacin. Dukkaninsu suna riƙe da littattafansu. Ja'afar bin Abi Talib, wanda ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Duniya babu mutumin da ya yi kama da Annabi, siffar Annabi da halin Annabi kamar Ja'afar bin Abi Talib. Hadisi yana cikin littafin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim da ke tabbatar da haka. To Ja'far bin Abi Talib yana karatun Suratul Kahfi, abin nan Suratu Maryam a cikin cocin, domin sahabbai sun yi hijira ne daga Makka zuwa Habasha a gurguje, inda mutanen Makka suka aiko da manzanni na cewa a mayar da su su koma zuwa garin Makka domin a je a kashe su a halakar da su. Don haka sai aka ce musulmi su tsaya su karanta abin da Muhammad ke karantar da su. Ana so a ji shin gaskiya ce yake karantarwa ko ba gaskiya ba ne. Ga wakilan mutanen Makka gefe ɗaya, ga Najashi bisa karaga ta mulki, ga manya-manyan malaman coci na duniya suna zazzaune sun tsura ido. Ja'far ya riƙa karatun Suratu Maryam, bai gushe ba yana karatun Suratu Maryam har sai da Najashi da dukkanin malaman cocin gabaki ɗaya suka jijjiƙi littattafan da ke gabansu da hawaye, saboda sun san da cewa lalle wannan littafin da ake tilawa shi littafin Allah ne. Mala'ikin da ke kawo wahayin shi shine mala'ikin da ke zo ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wahayin Attaura. Bisa ga wannan, Najashi ya ce musulmi, ku je ku yi ta bauta ma Allah a cikin garina, ba zan hana ku ba, wanda duk ya taɓa ku zan ɗaure shi. Nan take ce tabbas na yi imani da cewa wannan manzon manzon Allah ne, kuma abin da ake karanta mini littafin Allah ne. Nan take ya musulunta. Wanda bayan ya musuluntar ma ne wani al'amari ya kasance. Yana a haka sai Allah ya ɗauki ran shi yana musulmin. Mutanen garin ba su ko san ya musulunta ba, aka kai shi makabarta ta coci aka yi mishi jana'iza irin ta Kirista. To amma kuma abin mamaki, manzon Allah na can garin Madina. Allah Maɗaukakin sarki ya aika mishi mala'ika Jibril cewa ɗan uwanku fa na can ya mutu, ya yi wa fati a garin Habasha, shine Najashi. Don haka ku miƙe ku yi mishi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabban shi, mata fi kumul yau rajulun salihun, wani mutumin kirki cikin ku ya mutu yau. Ya ce ku miƙe mai mishi sallah. Aka yi sallah ba tare da gawa ba, wadda ake kira salatul ga'ib, wanda sallah mai kama da wannan ta faru a ainihin lokacin yaƙin Tabuk, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yaƙin Tabuka. Ana garin Tabuka sai suka ji wani iska mai laushi mai ƙamshi ya game wuri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na ji iska mai ƙamshi, wai me yake faruwa ne? Sai mala'ika Jibrilu ya ce mishi, ai an yi wata rasuwa ne a garin Madina. Ya ce, rasuwa? Wa ya rasu? Ya ce, ai wane ne cikin sahabbanka Allah ya karɓi ranshi a garin Madina. Don shi ne Allah ya kuro muku wannan iskan, iska mai ƙamshi. Annabi ya ce, ina ma a ce ina garin Madina da na mishi sallah.
Sai mala'ika Jibril ya ce, to bari a naɗe maka ƙasa mana. Sai aka naɗe mishi ƙasa, aka ɗauko gawar aka aza gaban annabi. Annabi shi kaɗai ya yi sallah ga wannan gawar. Annabi ya tambaya, to wai me wannan mutumin ke aikatawa Allah ya bashi irin wannan falalar? Ya ce ai ya zamo yana son qul huwallahu ahad, wannan sura yana son ta don shi Allah ya mishi haka. To a cikin ahlul kitabi akwai mutanen kirki.